Mijin Laila Ali Usman zai maka ƙawarta Sadiya Marshall a kotu akan bidiyon da ta fitar kwanaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mijin Laila Ali Usman zai maka ƙawarta Sadiya Marshall a kotu akan bidiyon da ta fitar kwanaki. Yusuf Adamu Gagdi yana zargin wannan mata da ɓata wa matarsa suna, yana nuna zai kare darajar iyalinsa. Shugaban kwamitin na harkar sojan sama a Majalisar Wakilai ya ce yanzu haka Sadiya Marshall tana garƙame. Iyali ba wasa ba ne. Yusuf Gagdi ya fito dandalin Z wato Twitter ya yi magana a karonsa na farko game da Sadiya Marshall ba tare da kama suna ba. An fahimci ɗan majalisar tarayyar ya ba da umarnin a tsare ƙawar matar tasa. A wani bidiyon, Sadiya Marshall ta jefi ƙawarta da laifuffuka iri-iri. Honorable Gagdi ya ce ba zai zura ido ba a ci mutuncin matarsa ba. Yusuf Adamu Gagdi ya ɗauki matakin kan wata Sadiya wacce ke zargin ɓata sunan matarsa ne. Ɗan majalisar dai ya ce idan aka ci gaba da haka, za a ci gaba da wulaƙanta mutane masu mutunci da sauransu. Kalaman na Gagdi sun fito ne a kafar sada zumunta, ga kuma laifin da ita kanta ita ƙawar matar tasa ta yi, inda ta yi bidiyo na cin mutunci da kuma yin zarge-zarge da kuma faɗar magana ba tare da hujja ba. Sai a gyara zama domin jin wannan bidiyo. Kafin mu sa muku bidiyon, ku tabbatar kun mana subscribe, idan kuma kun mana, ku yi mana sharing da ƙararrawar.
Tana cewa ita ba za ta yi aure ba saboda ita ko a gidansu, ta nuna muku kenan, ita tun asali takadiriya ce. Ita ko a gidansu abin da take so take yi. Ta yi aure ɗaya, biyu, duk ita ta nemi saki. To ƙarya take. Na biyu, ba ita ta nemi saki ba. He dumped her in Dubai and he left. Quote me anywhere. I'm saying it on social media. Let everybody hear it. Let everybody see it. So duk ƙarya take yi, amma ban ce komai ba, na yi shiru. The only thing I said is baka daring Allah. Abinda kake ganin ba za ka iya yi ba ko ka fi ƙarfi, ba kai kake yi ba. Aure rai gare shi, in lokacin shi yayi dole ka yi shi. Sai ta ƙare, bata ma auri mara mata ba, bata auri mai mata ɗaya ba, sai ta auri mai mata biyu, ta zama ta uku. Then suddenly sai labarin ya canza. Labarin ya canza, sai ya zama kuma tana preaching, tana cewa never say never. Ta zama dole ta mai da kanta motivational speaker, tana magana. I was happy for her, ta yi aure, even though close friends ɗinta sun faɗa, suka ce kuɗin ta aura, that the day that he will leave the office, she will not be there, and the day that zai ce ba za a ce bai da kuɗi, she will not be there. I don't want to believe that. I always want to give people a second chance. Now something happened a few months ago. Aka neme ni, aka somebody, a family friend that is a political prisoner in Kuje prison. The wife is in the States, she's in America, she left. Ya ce min yana sa ana kama abinci, I should recommend a good restaurant. Wai ni in yi abin arziki, sai na yi recommending restaurant na baiwar Allah nan. Kun gane me nake nufi? Kai recommending restaurant in goodwill, I patronizing ɗin mutum. Ni, I don't go to her restaurant because there is nothing to write home about there. So I recommended her. Even when he complained and said the food is too, ana sa Maggi too much, too salty, sai na ce a gaya mata. Na ce a rage salt ɗin da magin, but da Allah kada ya bar, kada ya yi terminating contract ɗin da suka yi da shi da ita. To, an fara wannan contract ɗin kafin ta yi aure. So tana zuwa wurin shi, sun fara soyayya yana prison. And then suddenly she got married. Ba na son kashe kowa aure. Kashe aure bala'i ne, masifa ne. Suddenly sai ta zo ta yi aure. Da ta yi aure, it didn't stop her. Sai ta ce ai customer ne, he is her customer.
So ni duk wannan bai dame ni ba. So za ta je ta gan shi. Sai ta je ta gan shi, ashe soyayya su suke yi. Yau zan tona miki asiri. Ai ba jiya kin zazzage ni ba a wurin shi, ya aiko min da voice note ɗinki ai. So sai kika rinka zuwa da auren naki, kina zuwa wurin shi. Now even shekaran jiya, because jiya na je Kuje, ya nuna mu hotunan ki that are not nice as a married woman da kika aiko mai da su. Kin yi zamani he's sitting on money. He's not sitting on any money. Ya tambaye ki, ya ce miki, "Kin san ni?" Kika ce mishi, "Kin san ni? Ni masifaffiya ce, ni yar bala'i ce, masifaffiya ce, ni yar bala'i ce, ni yar masifa ce, ni kaza, ni kaza." Kika zauna kika faɗi ƙarya da gaskiya a kaina. Na between me and you, ke mata aure da kike bin maza da suke zaune a prison da sunan kina da aure, bayan kin gama ƴaƴan mu huɗu ba shedan kan kar su zama submissive to their husbands. Da ni da ke, who is a better person? Ni I believe in aure, da aure aka haife ni. Ko kuma who is a better person? Ke da kika canza sunanki from Hawa, kika ɗauki sunan bariki. Ai sunan kakakki ne ubanki ya baki as Hawa. Sunanki na asali Hawa. Kika ce baki shiri da kakakki. So you went and you changed your name, you changed your age. You're my age mate. First mijinki kaka ne, Baba Fada. Mijinki na biyu is Sani Duba. You said you asked for divorce. You lied there. There you lied. I didn't say anything to you. Kika zauna kika zazzage ni, kika ce ina da fada, ni masifaffiya ce. He told you something, ya ce miki yana tsammani aure na yana da problem, kamar na rabu da mijina. Sai kika ce mishi, "Ah, kar ma ka soma, wannan yar bala'in, wannan yar masifar, wannan yar mai yar mai din." To start with, ni ban rabu da mijina ba. Kwantar da hankalinki. Ke ce kike da aure kike bin maza, da wanda ke wankan tsarki da wanda baya wankan tsarki. You hide with your restaurant. Your restaurant is not bringing the money you are spending. Ba ki abu sai Allah. I keep telling you this. Ba ke kaɗai ba, kowa ina gaya mishi. Ba ki abu sai Allah. Ko abin alheri kika yi, sai kin sa kyamara suna binki. The person you married, everybody knows you married him for money. I stood by you, na ce ƙarya ne. Ranar kika interview kika ce wai mata should not be submissive to maza. Kina ma 'ya'yanmu da ƙannen mu huɗubar shedan. Da aure ba ka haife mu. Mun tashi mun ga iyayenmu suna dafa wa ubanninmu abinci. Me kika ce? Ke ba za ki iya ƙara aure ba. Barely 3 months after that, kin yi misleading mutane. Kin zo kin yi aure. Suddenly kin mai da kanki motivational speaker. I'm not a motivational speaker, but in ka taba ni sai na rama. Ban yadda da wannan haƙurin ba. In ka min sai na faɗa. So my fault is to recommend you. A ce wani restaurant za a dinga contract, I need to wannan give a contract, a dinga kawo ma abinci, breakfast, lunch, dinner, in ce okay, a zo wurinki without even you knowing ni na recommended ɗinki because I want them to patronize you. Kin manta, we know how you made your money. We know your beef with irin su Maryam Shetty kan custom boss before he got married nada. We know everything that is happening. We know that tuwo tuwo cannot bring that money that you are showing. Gida kika je kika yi claiming kin siya dan baki da hankali. Mijinki yana gwamnati. Saboda ke jaka ce. In ba jaki ba, ni sunan kakata aka sa mun, kuma shi nake answering Sadiya har gobe kuma proudly. Me kika yi kika nuna wa duniya? Ran da bawan Allah nan ya bar office, kin ja mai masifa da bala'i. Kin sayi gida almost a billion naira like you claimed. Where did you get the money from? Tuwo tuwo? From tuwo tuwo? Now don't let me start with you. Kar ki ƙara kiran sunana kice ina da masifa. Because in kika ƙara kiran sunana kika ce kina da masifa, wallahi har da mazan da kike bi a Kuje prison din. Kin san kin aika da hotuna jiya da shekaran jiya ko? You know you send pictures to somebody and you come out, you cover, you stand next to bawan Allah nan da kika cuta, kika yaudara, kika damfara, kika aura. You stand next to him. Nan kika dinga mana preaching against aure, ke ba za ki aure ba saboda a gidan ku kaza, a gidan, ashe a gidan naku ma kin fi ƙarfin ku. To ni duk bala'i na a gidanmu, wallahi ko fa'iga da nake bi tace ta mare ni ko tace bari na bari kenan.
In yanzu kika tashi waje kika ce na ce na yi kaza, kika kai ma uwata kara, za ta ce me kuka mata? Sai kun tsokane ta. In ba ku tsokane ta ba ta magana. Kin zauna kin zage ni tas, and stupidly you didn't know that he was recording you. All your pictures that you sent to him are on my phone. I don't want to destroy anybody's marriage, but this should be a warning to you. Daga feminist, okay, kin koma kin yi aure, kin ce there is nothing constant in life sai change. Kin yi waye waye, kin yi waye waye, kina nan dama busybody. You have always wanted yourself on the limelight. Shi yasa ko da kika shigo Abuja, da kika tambaye su Umar, da Zainab Indomie kika so a hada ki da ita. When you realize Zainab Indomie is going down, kika makale wa Hadiza Gabon because you want to make name. All you ever care about is money and name. When he was telling me cewa ai ba auren Allah da Annabi ta ba, ai ta gaya mun, ta ce there is something she's waiting for. Once she gets it, she's out of that marriage, and she wants me to marry her. How could you? Ina da voice notes ko in na fito da su ko, na rantse da Allah mijinki ba zai ƙara one minute da ke ba. But I'm not here to destroy your marriage. I'm here to warn you. In kin san abin da zaki faɗa, baki san me wani zai faɗa ba. If you know what you have as an evidence, you don't know what the other person has. I am driving, I'm in my mother's compound to come and greet her. Amma na kasa haƙuri, sai na yi magana. Ki duk iskancin da zaki da kowa, ki Hauwa Ali, kika taɓo Sadiya Marshall, sai na cika shin babbar bura ubaki a garin nan. Ba memba kike aure ba, ki auri Tinubu. Na rantse maki da Allah da Annabi, kika ƙara kiran sunana a Kuje prison, kika ƙara kiran sunana, kika ce ma wani bana neman miji, ina da miji, kika ƙara ce ma wani wai ni masifaffiya ce. Nake zaune da mijina for over 10 years lafiya lau. Na yi masifa, in ba a taɓa ni ba, ba zan yi ba. In ba a taɓa ni ba, ba zan yi ba. Wane ƙazami ne ba ta kwana da shi? Wane ƙazami ne baki bi ba dan kuɗi? Sa muka ci duka samarinki ne. Ki bari in buɗe baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana, gara ni masifaffiya ce, alhamdulillahi. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni, ko ya bani kyautar mota ya kwana da ni. You think we don't know that your money is not from tuwo tuwo, yar tuwo tuwo? Kin yi tsammani ba mu sani ba? If you're not deceiving this one, you're deceiving that one. Kin gama ma 'ya'yan mu ƙarya, kika koma kika daura aure. Yanzu you are saying something different. There is nothing constant in life but change. Change my foot. Dan uban gida, baki san change ba? Dan ubanki, baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana, gara ni masifaffiya ce, alhamdulillahi. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni, ko ya bani kyautar mota ya kwana da ni. You think we don't know that your money is not from tuwo tuwo, yar tuwo tuwo? Kin yi tsammani ba mu sani ba? If you're not deceiving this one, you're deceiving that one. Kin gama ma 'ya'yan mu ƙarya, kika koma kika daura aure. Yanzu you are saying something different. There is nothing constant in life but change. Change my foot. Dan uban gida, baki san change ba? Dan ubanki Laila, baki san change ba? Ni ba jaruma bace ba. If you think you can gather the whole of Abuja and those your big girls that have one over bleached their skin have turned to Oyinbo, uban da ya fasa ya ci babban buro bashi. Kina ganin kina auren wani ko? Ni ma wani nake aure. Ki zauna kina bata min suna, ina ruwana da ke? Ina tsammani muna mutunci saboda you love my niece. Ina tsammani muna mutunci saboda kina mata alheri in kin ganta. Ban ɓoye wannan ba. Ina ganin muna mutunci saboda ko da kika fara rigima kina Jaruma, I was the first to call you, kika ce min kina VIP lounge. Na ce you better not allow this thing to get out of hand. Kika kawayenki suka zuga ki. Kuka yi kanta, duk da tafi ku gaskiya. Ina ruwa ke tana sai da golan tulanta da zaki ce wai a bar sayan kayan mata? Inda na tashi a gidanmu yanzu nan, ina iya ɗora tukunya in sai itatuwa in haɗa sami. Ina iya sayan cikui da dabino da sauran herbs in haɗa kayan mata. Ni ba zan fadiya ce ta asali.